Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A wannan sirri in dai namiji saurayi ka shi, to fa za ka mallake budurwarka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda kaga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka ga an buɗe abubuwa, to za kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ka bari sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin." Sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Qulillahumma malikal mulki.
Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Ko sai kai wuridin ƙulillahumma malikal mulkin 900. Za ka yi shi ne tsawon kwana 9, yau 900, gobe 900, jibi 900, gata 900. Da haka sai ka yi kwana 9 cir kana yi ko ba ka yi fashi ba. A rana ta 10 za ka samo kaji manya guda uku, sai ka je sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka kamar yadda muka faɗa ma ɗin nan, to za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunarka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana. Kowa da kalar damuwoyinsa Allah ya yaye mar, kowa da kalar matsalolinsa Allah ya warware mana baki ɗaya. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da mutanen da suke wasu ƙasashe da ma nan cikin gida Najeriya, kowa da kowa muna yi masa fatan alkhairi. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma mun yi Juma'a lafiya. Bisalam.